Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Mijin ƙawa, kashi na 19. Majida a can gefe ta hango Alfa yana tsaye rungume da hannunsa, uniform ɗin sojoji ne a jikinsa, army color. Ta nufi inda yake, ya kalle ta bai ce komai ba, a hankali ta ce, "Na tafi." Alfa ya gyara tsayuwa ya ce, "All the best, ki kula." Za ta yi magana ya yi saurin shigewa mota. Sai a lokacin hawaye ya taru a idanunta, ta nufi cikin wajen har ta yi nesa da su, kai tsaye jirgin ta shiga. Sai da ta zo matattakalar ƙarshe ta ɗago kanta ta kalli ‘yan uwanta, kamar an ce ta kalli gefe, idanunta ya sauka akan Aliyu, hannunsa maƙale da kanuna. In ba ku manta ba masu sauraro, a nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Majida ta sake kallon Aliyu, she saw that he had changed from the way she knew him, duk da ba wani mugun sani ta yi masa ba. Ta ɗauke kai ganin yadda ya kafe ta da idanunsa da suka yi ja. A hankali ta juya, idanunta cike da hawaye, ganin Khan's family maza da mata, yara da manya suna ɗaga mata hannu. Jikinta na kirma da ɓari na rashin sabon tafiya ita ɗaya. Ta ƙarasa kujera ta zauna tare da kifa kanta a tsakankanin cinyoyinta. Wani rauni ya mamaye dukkan zuciyarta. Fargaba da tsoron abin da za ta tara a ƙasar da ba ta ba yawan za a zuciyar Majida Abdulaziz Khan. Ya za ta yi a garin da babu uwa ba uba, garin da bawa ba ƙani, garin da babu idon sani, garin da babu mai kwabarta? Ya za ta idan abu ya faru da ita, wa kuma za ta tunkara? Rashin sanin wanda zai bata amsar tambayoyinta ya sanya ta ƙara tura kanta. Wani mahaukacin kuka na ƙwace mata, ta saurin rufe bakinta. "Assalamu alaiki." Wata murya ta sauka a cikin kunnenta, a hankali ta goge hawayen idanunta tas, ta ɗago da kanta bayan ta gyara zaman niƙab ɗin fuskarta. A hankali ya daidaita tsayuwarsa ya ƙara cewa, "Assalamu alaiki." So take ta amsa amma harshen ta yi mata nauyi, ta ɗaga kanta suka haɗa idanu. Yana tsaye ya rungume hannu ɗaya a ƙirjinsa, fuskarsa magale da face mask. Ya ƙara zuba mata idanu ganin yadda take ta sauke ajiyar zuciya ya ce, "Ki duba lambar seat ɗinki." Sai a lokacin ta duba ta ga a number 35 take zaune, lambar ta kuma 34 ne. Ta langwabar da kai alamar ban haƙuri, kana ta tashi a hankali ta zauna a lambar da ke window. Ya nemi waje ya zauna, yana danna airplane mode a wayarsa tare da ware jarida ya shiga dubawa. Yadda Majida ke sauke numfashi a wahale ya sanya ya juya ya kalle ta tare da cewa, "Are you okay?" Ta jinjina kanta, "Are you sure?" Ta ƙara jinjina kanta, ya bi ta da kallo kafin ya ce, "Okay." Sanarwa aka fara, kowa ya shirya, jirgi zai tashi. A hankali ta jawo belt ta ɗaura a jikinta. Jirgi ya fara juyawa a ƙasa tsayin wasu daƙiƙu zuwa mintuna. Majida ta rufe idanunta tare da ƙanƙame jikinta waje guda. Lokacin da jirgin ya yi katantanwa zai tashi, ji ta kanta yana sarawa. Amai na shirin zubo mata, a tausashe ya ce, "Sorry." Tana cikin wannan yanayin jirgin Emirates Airplane ya ɗaga da ɗaruruwan ɗalibai. Ta sauke ajiyar zuciya, ya ɗauki ruwa ya miƙa mata, ta girgiza kai, har lokacin bai ji maganar ta ba. "Please bear with the interruptions. Is this your first time on a flight?" Mm, ta furta a yanayin da ba zai iya haddace muryarta ba. "I see, sorry." Ya mai da hankali zuwa ga jaridar da ke hannunsa. Deep down na zuciyarsa, he was thinking ko dai bata jin magana kuma ko bebiya ce. Only God knows. Majida ta rufe idanu yayin da dukkan wani farin cikin ta bar shi a jihar Kano, ƙasar Najeriya. Aliyu ya zama idanunsa daga kan jirgin su Majida wanda ya gama shigewa cikin gajimare. Jiya ya kamar da zuciyarsa ta tafi da natsuwarsa, ya sake numfashi yana ƙoƙarin buɗe murfin motar shi. Ya ji an ce, "Hi." Ya tsaya ta buɗe motar, ya juya idanunsa ya sauka akan Alfa wanda baya jin zai iya mance yanayin da ya gansu shi da Majida. Bai ce masa komai ba. Alfa ya gyara zama ya ce, "Alfa Bello Khan my name, Captain, it is the highest rank in Tactical Troops Organization." "Good," Aliyu Haidar ya ce, murya kuma can ƙasa. Haidar ya gyara tsayuwa ya ce, "Sunanka Aliyu Safiyan Alhassan, ɗan jarida a matakin farko na fara aiki. Ka yi karatu a Dakalam University. Daga nan ka shiga Cairo ka ɗora da karatu. A gida an so ka karanci ɓangaren political democracy, kai kuma ka ce law kake so. Mahaifinka Alhaji Safiyan Alhassan shine Commissioner for Education. Ko biyu iyayenku suka haifa. Yayanka Almustapha shine manaja a Buwa Company. Mahaifiyarku tana ji da ku sosai, shi yasa ba ta jure dukkan ɓacin ranku. Wannan dalilin yasa ba ta takura ku akan maganar aure, duk da akwai 'yan mata a familin ku. Amma kuna jin kun girma ajinsu." Alfa ya murmushin gefen baki ya zuba hannu aljihu ya ce, "Idan har a kwana ɗaya zan iya sanin waye kai, to karanta zuciyarka ba zai wa Alfa wahala ba. Bayan kasancewa ta soja, ina aiki a hukumar fikira ta jiha. Ka kiyaye, kada ka fara abin da ba za ka iya ba. Kada ka sanya zuciyarka cikin ramin da za ta kasa fitowa. Kada ka yi ƙullin da za ka saka kanka cikin kejin kaza. Ka san kaza uwar tone-tone ce. Stay away from her. Ina nufin Majida Abdulaziz Khan, she's my sister." Barista Aliyu Sufiyan Alhassan da ke jingine da jikin lafiyayyar motarsa ya ɗan miƙa hannunsa mai ɗauke da kanuna ya ɗaga ya shafa kansa ya ce, "An zo wajen." Ya dubi idanun Alfa da ke kwance cikin nasa idanun, kai tsaye ya gane mai launin idanun yake nufi, domin a yawan karatun English novels da yake Da literature da ya karanta ya sa ya fahimci hakan bai masa wahala ba. Sai kuma ce, me yasa zaka nuna maitarka fili? Kada ka manta nan fa ba filin yaƙi ba ne ko dajin Sambisa. Kaftin Alfa Bello Khan, a tsare rayukan jama'a ka fi ƙarfi, amma ba za ka nuna babban lauya fahimtar waye mutum ba. By the way, who are you talking about? Stay away name. Please open your heart. Ƙila na fahimta sosai. Ka janye jiki daga gare ta, ba ku dace ba. Cewar Alfa, cike da rainin hankali irin na lauyoyi. Aliyu ya ce, wai wa kake magana? Stop beating around the bush. Just go to the point. Ya faɗa da muryar marasa lafiya. Na hango soyayyar Majida a cikin ƙwayar idonka. Shine nake maka gargaɗi. Kada ka sanya son abin da ba naka ba, ko don muhimmancin rayuwarka ga wanda suka damu da kai. Alfa said yana buɗe idanu. Aliyu ya ware idanunsa ya ce, soyayya? Ni ɗin? Kuma wai da sister naka? For goodness. To an faɗa maka halin lauyoyi da sojoji ɗaya ne? A cikin gari muke fa, ba wai barrack ba. Balle ka ce za ka kishi akan kilaki. An kai kuskuren fahimta, zatonka ya saɓa lissafi. Aliyu ya taka a hankali har gaban Kaftin Alfa ya ce, yes, I'm in love, amma da ƙawar Hawi ba ita kanta ba, bayan da tabbaci da zuciyata, ban yi kuma alƙawari ba domin shi kaya ne. Zuciyata ba sansanin sojoji ba ne wanda a koda yaushe za a cilla ku duk garin da ake so. Zuciyata ba rigar sa ba ce, balle a cire sanda aka so, a kuma saka sanda aka so. Shi kuma so makaho ne, ba ji baya gani, baya kuma fahimtar balle a gargaɗe shi. Shine kamar dukiya ne wanda maganar mai shi kawai take ji. Ni bana soyayya domin so tsuntsu ne, yana iya tashi daga kan wata ya koma kan wata. Abinda zuciyar Barista Aliyu Safiyan Alhassan ta sani shine ƙauna irin ta har abada. Ƙauna wacce zan iya mutuwa a kanta. Ban san sacrifice a cikin ƙauna ba. Cikakken namiji shine mai faɗa domin cimma nasara. Nasara ba ta tabbata sai da tarin ƙalubale. Ƙalubale a rayuwa shine ke nuna yarda da ƙaddara. Yarda da ƙaddara ke nuna yarda da Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Ya shiru yana sauke numfashi kafin ya daki kafaɗar Kaftin Alfa ya ce, my friend, fight for your love. And you too, Barista Aliyu Safiyan Alhassan, kada ka manta ko a kasancewa ta cousin zan iya yi maka illa. Alfa ya sake faɗa a siga ta ya zama dole ka bar abin da zuciyarka kake so. Murmushi kawai Aliyu ya yi domin ƙoƙarin magana kawai yake. Yana faɗin hakan ya shiga mota. Daidai nan Latifa ta ƙaraso ta ce, me ke faruwa? Kai da sauran magana ta makale ganin Kaftin Alfa tsaye jikinsa sai ɓari yake. Shi kaɗai ya saurin nufar Aliyu ta ce, yaushe ka zo? Not too long. Tafiya za ka yi? Latifa ta sake tambaya ba tare da ya kalle ta ba ya ce, insha Allah. Ta ce, okay then, bye. Zan kira na jiya jikin. Ya ware idanu akan Latifa ya ce, okay love. Ya yi wa motar key tare da yin reverse ya bar wajen da gudu. Da sauri Alfa ya shiga tasa motar, har lokacin jikinsa bari yake. Yana jin anti na kira amma ya yi banza. Gaba ɗaya Khan's family suna can kan Aliya da ke ta faman kuka na tafiyar Majida. Da ƙyar suka lallaɓa ta tare da shiga Napep suka yi gida. New Life, airplane ɗin Emirates ya sauka a filin sauka da tashin jirgi na Cairo International Airport. Kasancewar tsakanin Najeriya da Egypt tafiyar 5 hours ne 25 minutes ya sanya suka yi saukar dare. Weather garin ta bambanta da ta ƙasa Najeriya. Ruwan sama 1, laimar iska 30, iska 18 km hour. Tun a step ɗin farko na jirgin ƙofofin fatar jikinta suka buɗe suka shiga amsar saƙon sanyi yanayin da suka samu. A hankali Majida ta ɗaga kanta sama tana ganin sararin samaniya. Sama ɗaya ce kaf duniya amma ta bambanta da saman da ta gani. A tausashe ta ce, Majida a Misira. Misira, Egypt. Ƙasar Misira ko Masar tana kudu maso gabashin Afirka kuma tana kudu maso yammacin Asiya. Ɗaya daga cikin muhimman sifofin da take takama da su shine na kasancewarta akan mararraba ta kusa da nahiyar Turai, sannan kuma tana matsayin ƙasar da ta kasance mashiga tsakanin Afirka da nahiyar Asiya. Har ila yau kuma ita ce ta haɗa hanyar safara ta cikin ruwa tsakanin tekun Mediterranean da tekun Indiya ta hanyar Bahar Maliya. Harshen ƙasar Larabci ne. Shugaban ƙasar Abdul Fattah el-Sisi ya wadata ƙasar shi da komai. Kuɗin ƙasar kuma fam ne. Ita ce ƙasar da tafi kowacce yawan al'umma a cikin ƙasashen Larabawa. Ga babban birninta Alƙahira. Har ila yau ga ta a ƙarshen kogin Nilu wanda shine kogi mafi girma a duniya. Majida ta buɗe idanu jin ana tambaye ta da Larabci, shin ko lafiya kike? Majida ta kalli kyakkyawar farar budurwar da ke tsaye kusa da ita kafin ta ce, lafiya lau. Budurwar ta ce, masha Allah, sunana Kulud Arzan, daga Saudiya na zo nan karatu tare da mijina Ajal. Ta yi mata bayanin cikin Larabci. Majida ta sake murmushi ta cikin niqab ɗin kafin ta ce, masha Allah, Allahu mubarak. May I know you? Cewar Kulud Arzan. Majida ta ce, me zai hana? Ta gabatar mata da kanta ganin yarinyar na da natsuwa. Kulud Arzan ta juya idanu ta ce, ina mijinki? Ba ni da aure. Majida ta faɗa a taƙaice. Kulud Arzan da bakinta baya shiru ta ce, oh sorry. Kuma abanki ya barki barin ƙasar ku zuwa wata babu muharrami? Ba kyau hakan. Shi namiji garkuwa ne. Na uban da kansa ya tursasa ni zuwa ko da zan mutu a nan. Majida ta faɗa a zuciyarta tana ƙara karaya da lamarin mahaifinta.
Daga nan gaba ɗaya babbar mota ce ta sake kwasar su zuwa inda aka tanada domin su. Zuwa wayewar gari kuma za su fara shiga Al-Azhar University. Tana kwance idanunta a sama, tunanin rayuwarta da makomarta kawai take, da yadda za ta iya gabatar da rayuwa a ƙasar Misira. Babu kowa nata. Har dare ya tsala barci ya kasa ɗaukan idanunta. A lokacin kuma ta mance da batun wanda suka haɗu a jirgi. Ta mirgina kaɗan tana riƙe mararta da ke mata wani irin murɗawa. Tsigar jikinta sai tashi take, tana zuba a ƙofofin gashin jikinta. Duk sanda suka buɗe, alamar a shirye suke da karɓar irin abin da suke buƙata. Ta ƙanƙame jikinta tare da curewa waje guda, tana jin gaba ɗaya duniyar na yi mata zafi. Al'amarin da take ji ya tsananta. Ta miƙe tare da tsugunna tana girgiza kanta a raunace ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ubangiji ka kawo mini ɗauki. Allah ka dube ni ka kare min martaba da kimata har zuwa ɗakin mijina idan ina da rabon yin aure, idan ba ni da rabo Ubangiji ka tsare min imani na, ka kare min budurci na har zuwa sanda raina da ruhina zai dawo gare ka." Jikinta duk kirma da bari yake. Ji take kamar ana kwara mata wuta a fatarta, marata ta kumbura, kirjinta ya ƙara girma fiye da kima. Tabbacin tana kan buƙatar namiji. Tana nan har ta ji kiran farko na sallar subahi. Da sauri ta miƙe tsaye tare da shiga toilet. Ta sakar wa kanta shower tana sauke wani wahalallen numfashi. Ta fito ɗaure da towel, duk a tsorace take na rashin sabo. Doguwar riga ta saka, ta buɗe firij ta ɗauki fruit da ruwa da dabino kaɗan ta ci ta sha sosai. Kana ta ɗauki niyyar azumi kamar yadda ta saba. Raka'atul fijr ta yi tana zaune. Kullum Arzan ta shigo cikin kyakkyawar shiga ta ce, "Zo mu je masallaci." "A masallaci ake sallah?" Kullum Arzan ta ce, "Eh." Ta faɗa ne kawai amma hankalinta duk yana akan fuskar Majida. Bata taɓa ganin zubi da tsarin halitta kamar na Majida Abdulaziz Khan ba. Har ta shirya cikin wata baya ruwan hoda. Idanun Kullum Arzan akan ta yake. Ta sanya hijabi mai kyau. Kana ta saka niqab sabo. A hanya Kullum Arzan ta ce, "Kuma are you sure a Najeriya kike?" "Insha Allah," cewar Majida. "You look familiar." "Me?" Majida ta tambaya domin bata ji ba. Kulut ta watsa hannu ta ce, "Mafi mushkila." Suna shiga Al-Azhar University Majida ta cike komai da komai. Sai aka yi sa'a department ɗaya suke da Kulut Arzan. Course ɗin ta farko Majida ta ɗauke komai da komai a kanta domin da gaske karatun ta zuba wasa ba. Burin mahaifinta za ta cika. Har ƙarfe 5 suna cikin makaranta. Abu ne tsaye a gaban wani mutum ya ce, "Maganar gaskiya nake maka. Gidana da nake ciki nake so a rushe komai a soya sabo kafin bikin 'yata Ruma." Alhaji Bashir ya ce, "Ta ya zaka biya?" Abu ya ce, "Ni nake da hanyar biya. Mai ya kamar Majida har a faɗa masa wani abu?" Alhaji Bashir ya yi dariya ya ce, "Yarka jarinka. To yanzu dai gaskiya ko zan maka wannan kwangilar sai na ƙara maka kuɗi aƙalla 500,000 a kai, shine ribata. Idan kuma ni zaka bani auren yarinyar ma sai na yi maka haɗaɗɗen gida 200 by 200 matsayin sadakin ta, kaga da ta dawo sai a maganar biki ko kuma a ɗaura auren, idan ya so sai na bi ta can." Abu ya shiru. Alhaji Bashir ya ce, "Think about that, Malam Abdulaziz. Bayan gida har kyauta zan maka muddin zaka aura mini Majida." Abu ya ce, "To a nawa zaka iya bani?" Alhaji Bashir ya zaro takarda ce, "Faɗi adadin miliyan nawa kake so, ni kuma take zan baka, zaka tashi daga matsayin malam ka koma Alhaji." Jikin Abu na rawa ce, "Na amince, na amince, wallahi zan baka auren Majida." Alhaji Bashir ya gyara tsayuwa yana shi'umin murmushi ya ce, "Bana ɗaukan asara kuma zan fara akan ka ba. Ka yarda zaka bani auren yarinyar ka Majida, ni kuma na baka dukkanin abin da kake so." Abu bai dogon tunani ba ya ce, "Na baka auren 'yata Majida halak malak ko bayan bana raye." Alhaji Bashir ya ce, "Baka raye? To waye zai tashi matsayin shaida?" Ya jin kafin ya ce, "Allah da manzonsa su ne shaidar haka." Alhaji Bashir ya haɗe fuska ce, "Na san da haka, amma mutane huɗu shaidu nake so." Abu ya shiga nazari, idan ya ce a'a ya san tabbas zai dawo cikin wannan gidan nasa da baya samun ci gaba. Mafarkinsa na zama wani a duniya ba zai tabbata ba. Hanya ɗaya ce wacce ta kasance madafar shi shine Majida. Abu ya ce, "Zuwa dare sai ka dawo, ni kuma zan haɗa maka shaidun." Alhaji Bashir ya ce, "Ni ba mai, Allah ya kai mu." Suka yi sallama, Alhaji Bashir ya shiga mota ya tafi, Abu kuma ya koma gida. Yana shiga ya samu mami zaune, ya nemi waje ya zauna tare da yin shiru, yana mamakin abin da ya hana Majida kiransa gashi har an yi kwana 2. "Lafiya?" Ya sauke numfashi ce, "Ina yaran? Aliya, Raihana, Ruma." Mami ta ce, "Ruma ta tafi raka Imran. Aliya da Raihana sun je gidan Widad." Abu ya numfasa ce, "Ruma na ta dinga janye jikinta daga yaron nan fa." "Wani yaro?" Abu ya tsare ta da idanu babu alamar wasa. Ta yi saurin cewa, "Na ga aurenta zai, shi yasa bana damuwa." Abu ya ce, "Kina da tabbacin haka? Baki san me ke ɓoye ba." Mami ta yi saurin cewa, "Me kake nufi?" Bayan shi ya ce yana son ta, zai aure ta. Bai ce mata komai ba, ya miƙe ya shiga duba gidansa lungu da saƙo. Deep down na zuciyarsa yana tunanin wa zai kira matsayin shaidu. Da daddare misalin ƙarfe 9 Latifa Umar na kwance idanunta a sama, kewar rashin aminiyarta na damunta. Ga rashin kiran Aliyu, wayarsa ma gaba ɗaya a kashe take. She so much love her ya yi tasiri a zuciyarta sosai. Ta ƙara juya idanunta rufe ta sake jawo wayarta tare da danna kira a lambar da ta yi saving da Heart Choice. A kiran farko ta ji an ɗaga, a marairaice cikin damuwa ta ce, "Sweetheart."
Almustapha ya shiru yana gyara zaman wayar a kunnen shi tare da juya ya kalli Aliyu da ke kwance saman gadon asibitin, yayi mahaukacin rama. "Hello." Muryar Latifa ta sake dawo da shi hayyacinsa, ya ce, "Majida Abdulaziz Kano, right?" Latifa ta zaro idanunta waje, zuciya tana bugawa. Mene haɗin Aliyu da Majida? Ta yi shiru tuna muryar da ta ji kamar ba ta Aliyu ba. A hankali ta ce, "No, Latifa Umar ke magana. Aliyu fa?" Ta yi saurin tambayar hakan cike da bin umarnin zuciya. Mustapha ya ce, "Okay, mai ware yana kwance a asibiti." A ruɗe cikin tashin hankali, idanunta har ya ciko da hawaye, ta ce, "Subhanallah, wani asibitin?" Musti ya ce, "Aminu Kano." "Okay, I'm on my way." Kafin ta ajiye wayar ya ce, "Amma kamar dare yayi, da kin bari zuwa safiya." Da girgiza kai kamar yana ganin ta ce, "I can't, ba zan iya bacci ban gan shi ba, please." Musti ya ce, "Okay, dama da ya farka ke ya kira. So na kira wayar ke a kashe na jita. Ya ce a nemi Malama Majida, kuna tare." Ya faɗa hakan yana gyara ɓarnar da ya yi a baya. Daga haka ya yi hanging off. Fafa da ke jin duka maganganun Musti da Latifa ya ce, "Me yasa kai mata ƙarya?" Almustapha ya shafa kansa ya ce, "Shine mafita, Fafa. Zan so a ɗaura auren shi da Latifa in period time. He does not like her," cewar Fafa. Almustapha ya ce, "Yanzu mene amfanin haka, Fafa? Duka jiya yake kira mana suna ɗaya. Majida, Hawi, Hawwa'u. Na tambaye shi me yasa yake son Latifa bayan Majida ce a bakinsa. Me ya ce?" in ji Fafa. "He refused to answer my questions." Hajiya ta juya kan Aliyu da ke jin duk abin da suke faɗa, amma idan ka gan shi za ka ɗauka bacci yake. Hannunsa da ke danne da ƙirjinsa kawai ke motsa dalilin buga da zuciyarsa ke yi. "Me yasa zaki?" Ya buɗe gajiyan idanunsa da suka jazar kamar ba zai magana ba. Har Hajiya ta ƙara cewa, "Me ke faruwa ne?" Ya saurin riƙe hannun Hajiya ya ce, "Ban sani ba, amma ina son ta a gefe na. Aurenta za ka yi?" Hajiya ta tambaya tana riƙe nasa hannun. "A duk sanda na ji ina son aurenta, sai na ji na tsane ta. Amma idan na cire batun auren, sai na ji babu wacce nake son gani sai Majida. I want to see her by my side. Ko sunan da na ji zuciya ta buga take. Don Allah ki taimaka min, Hajiya, please." Fafa ya shiru yana ganin ikon Allah. Wani abu mai kama da almara, bai taɓa ganin hakan ba. Ko a fim na Hausa, Indian movie ko series, balle novels. A ce wacce mutum ke son aura daban, wacce kuma take zuciyarsa daban. Ikon Allah, cewar Fafa. Hajiya ta ce, "Ikon gaske, yanzu me kake so?" Cikin sauri Aliyu ya ce, "Majida nake son gani, Hajiya, please." To masu sauraro, bara mu dakata a nan a cikin wannan littafin da muke karanto muku, wato littafin Mijin Ƙawa. A ci gaba dai da bibiyar mu, amma a dai danna mana subscribing ga wanda bai danna ba. A danna liking da sharing, a ci gaba kuma da aji mana takaitaccen sako domin jinjinawa da ba da shawarwari. Muna godiya matuƙa gaya masu sauraro. Nabilan Silab ta ku ce har kullum. Bisalam, na gode.